Nai kuka nai juyayi da kashe ka Imam Husaini.
Kuka nai juyayi da kashe ka Imam Husaini.
Ya ɗan
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar kullum kuna tare da Alhuda Foundation 313 TV. Sunana Murtada Umar Ishaq. Kamar yadda kuka sani, muna ci gaba da kawo muku shirinmu mai taken suna Tarihin Ashura. To a yau insha Allahu za mu yi bincike ne akan isowar Ubaidullahi bin Ziyad garin Kufa da kuma tasowar Imam Hussein alaihi salam daga Makka zuwa Kufa. Duka dai za mu ci gaba da sauraron wannan bincike ne daga bakin Malam Abubakar Muhammad Sanusi. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallon mu da saurare, muna yi muku sallama irin ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna ƙara miƙa ta'aziyyar mu ga annabin rahama da iyalan gidansa tsarkaka bisa kisan ta'addanci da aka yi ma jikansa Imam Hussein a filin Karbala. Kamar yadda muka yi bayani a zaman da ya gabata cewa Ubaidullahi bin Ziyad ya yi shiri ya bar Basra ya tunkari Kufa. A yau insha Allahu tabaraka wa ta'ala za mu yi magana akan isowar Ubaidullahi bin Ziyad Kufa da kuma tasowar Imam Hussein alaihi salam daga Makka zuwa Kufa. Bayan Ubaidullahi bin Ziyad ya bar Basra ya tunkari Kufa tare da wasu 'yan rakiya nasa, bayan ya isa Kufa ya yana ƙoƙarin shiga Kufa, sai da ya bari dare ya yi, ko mu ce duhu ya riga ya shiga domin ya shiga Kufa, sai ya amfani da wani usulubi na yaudara domin ya ɓadda kama kada a gane cewa shi ne. Sai ya shiga irin ta iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ma'ana ya sanya baƙin rawani kuma ya lulluɓe fuskarsa ya shiga garin Kufa yana yi wa mutane sallama kamar yadda iyalan gidan manzon Allah suke mu'amala da mutane, mu'amala mai kyau, ya bayyana ta a fili. Hakanan ya ci gaba tafiya, yana duk inda ya ga jama'a yana assalamu alaikum wa rahmatullahi, yana sallama, yana ɗaga masa hannu. Su kuma suka zuba take suna ta labbaika ya Hussein, suna ganin cewa yanzu jikan manzon Allah ya iso gare su, suna ta magana, suna ta marhaba lalai da zuwan dan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka ya ci gaba da yin wannan uslubin, yana ta tafiya, ya dinga tafiya cikin garin Kufa har ya isa fada. Bayan ya isa ƙofar fada, mutane sun taru suna ganin Imam Hussein ne ya zo, suka dinga labbaika ya Hussein. Shi kuma Nu'man bin Bashir hankalin ya riga ya tashi, yanzu har Imam Hussein ya riga ya shigo. Sai ya fito, bayan ya fito sai ya leko daga saman gini domin ya kalli wane ne ya iso. Sai yake tambaya wane ne wannan, ya sani cewa idan Imam Hussein ne to bai da bukatarsa, kuma ba zai buɗe ba, kuma ba zai ba shi masauki ba. Ana cikin wannan abin ne sai Ubaidullah bin Ziyad ya cire wannan bakin kyallen da ya sa a fuskarsa. Da ya yaye wannan bakin kyallen a fuskarsa, sai shi Nu'man bin Bashir ya fahimci cewa yanzu Ubaidullah bin Ziyad ne dan saƙon Yazid ne, ba Imam Hussein bane ba. Su kuma al'umma da suka fahimci cewa yanzu wannan mutumin ba Imam Hussein bane ba, dukkan su suka watse, suka dinga watsewa, sai wasu 'yan kaɗan daga cikin mutane 'yan ƙwarori suka tsaya a wannan wajen, aka buɗe mashi ya shiga cikin fada. Bayan ya shiga, suka yi dogo tattaunawa da shi da Nu'man bin Bashir kan cewa yanzu shi ne wanda Yazid ya turo a matsayin zai mai gurbinsa a matsayin gwamna. Hakanan da gari ya waye, ya umarni da a kira sallah a tara mai al'umma, mana a tara mai mutan Kufa baki ɗaya. Da aka tara mai mutan Kufa baki ɗaya, ya yi huɗuba, kakkausar huɗuba, wanda wannan huɗubai ya tsoratar da al'umma. Ya yi amfani ne da wasu hanyoyi na tsoratarwa guda uku. Na farko dai, Ubaidullahi bin Ziyad ya yi ƙoƙarin jawo hankalin su manya-manyan ƙabilu na mutanen Kufa da ba su manya-manyan kuɗaɗe akan cewa kowanne ya yi ƙoƙari ya zama cewa ya janye 'yan ƙabilarsa daga bai'ar da suka yi ma Muslim bin Aqil akan cewa yanzu sun miƙa mashi mubaya'a, suna jiran Imam Hussein alaihi salam yanzu. Na biyu kuma ya sa tsoro, ma'ana duk wanda ya ci gaba da bin Muslim bin Aqil bai warware wannan bai'ar da ya masa ba, to za a kashe shi, sannan za a yanke arzikin shi, sannan kuma za a sagale shi a bakin gari ya zama cewa darasi ga 'yan baya. Dukkanin wani uslubi na tsoratarwa da tashin hankali ya riga ya sa shi a zukatan mutane. Sannan abu na uku shine baza 'yan leƙen asiri daga a cikin Kufa domin su gano waɗannan mutanen waɗanda suka mashi bai'a, waɗanda ba su warware ba, sannan kuma ina Muslim bin Aqil yake. Ana wannan halin ne bayan ya gama wannan huɗubar tasa ya koma, mutane sun watse, suka koma a duka mazaunansu suna tattauna wannan magana akan cewa tabbas tabbas yanzu sun ja baya, saboda sun sani cewa yanzu baban shi Ubaidullahi, ma'ana Ziyad kenan, sun san shi da yadda ya aiwatar da mutane da irin nau'in azaba da yake wa mutane. Sai ya ci gaba da suka ci gaba da ƙoƙarin cewa yanzu tabbas su yanzu sun janye wannan bai'ar da suke Imam Hussein alaihi salam. Muslim bin Aqil labari ya same shi. Da labari ya je Muslim bin Aqil akan halin da ake ciki, sai ya ƙoƙari ya bar gidan Muhtar Sakafi ya nufi gidan Hani bin Urwa, saboda Muhtar sanannen mutum ne. Da ya nufi gidan Hani bin Urwa, ya sauka gidan Hani bin Urwa ya sauke shi. Sannan 'yan ƙwarorin mutane da suka rage daga cikin shi'arsa suka zo suka ci gaba da haɗuwa suna tattaunawa akan ya za a ɓallo wannan al'amarin. Suna cikin wannan halin ne sai zama cewa a cikinsu kuma, kamar yadda a baya muka yi magana hanyoyin nan guda uku ta leƙen asiri, to a cikin wurin nan ya yi ƙoƙari ya saƙo da leƙen asiri har aka gane cewa tabbas yanzu Muslim bin Aqil yana gidan Hani bin Urwa, saboda dama ya baza leƙen asiri a gano inda Muslim yake, har aka gano cewa yana gidan Hani bin Urwa. A lokacin ne shi kuma Hani bin Urwa mutum ne wanda ake ganin shi yana kusantar fada. So bayan Ubaidullahi bin Ziyad an gano cewa yana gidan Hani bin Urwa, sai ya yi umarni da cewa a je a zo mishi da Hani bin Urwa. Ya ga kwanaki bai zo ba, aka ce mishi bai da lafiya ne, ya ce a je a zo mai da shi. Tun a hanya 'yan saƙon da suka zo wajen Hani bin Urwa ya sha jinin jikin shi, yake cewa shi wannan abin bai gane mashi ba, ya ji tsoro. Har suke ce mashi babu abin da zai faru da kai, babu wani abin da zai faru, kawai ya shirya su tafi. Bayan sun tafi, suna isa fada, babu abin da ya hito bakin Ubaidullahi bin Ziyad shine yake ce mashi Allah ta'ala ya muzanta fuskarsa. Yana ta mai izgili, yana mai wulakanci akan cewa shin yana tsammani zai yi wani abin da zai ɓoye mashi. Ya ce mai ya san dukkanin abin da yake yi aikatawa, yana da labarin cewa shi ne mutumin da ya ɓoye Muslim bin Aqil a gidansa, ma'ana shi ne wanda ya ba shi mafaka. Da haka yanzu dole ya je ya ba da Muslim bin Aqil ya kashe shi ko kuma ya kore shi daga garin Kufa. Shi kuma ce tabbas tabbas ba zai taɓa miƙa ɗan saƙon Imam Hussein alaihi salam ba a kashe shi. Suka ci gaba da doguwar magana tsakanin shi da Ubaidullahi bin Ziyad. Hakanan dai diddai iyayen Ubaidullahi akan cewa yanzu ƙoƙari zama cewa ya gamsar da Hani bin Urwa cewa ya miƙa Muslim bin Aqil, ya ce wallahi ba zai taɓa miƙa ɗan saƙon Imam Hussein a kashe shi ba ma damar yana numfashi kuma yana iya motsi. A wannan hali ne Ubaidullahi bin Ziyad ya fushi da irin maganganun da ya ji suna fitowa a bakin Hani bin Urwa, shine ya ce a matso mai shi kusa da shi. Da aka kusanto da shi Hani bin Urwa kusa da Ubaidullahi bin Ziyad, sai ya ɗauki sandarsa ya ci gaba da buga masa a fuskarsa, yana buga mai a fuskar shi har ya zama cewa ya karya mai karan hancinsa, jini na ta zuba, duk gemun shi ya jiƙe da jini akan cewa ko ya saranda. Har a wani lokacin dai shi Hani bin Urwa bai saranda ba akan cewa yanzu ya yi haƙuri, zai sallama, zai miƙa Muslim bin Aqil, zai miƙa Muslim bin Aqil. Aka ɗauki Hani bin Urwa ya je saƙa shi cikin wani ɗaki a gidan kamar kurkuku, aka ci gaba da azabtar da shi. A wani lokaci ne shi kuma Muslim bin Aqil da ya samu labari cewa yanzu an riga an tafi da Hani bin Urwa, sannan kuma duk mutane gabaki ɗaya yanzu duk bai'ar da aka yi mashi an riga an warware wannan bai'ar da aka yi mashi, yanzu bai da kowa a tattare shi. Gashi a lungunan Kufa bai san ko ina ba. Dama a Kufa shi baƙo ne, ya dinga yawo duk inda ya mutane mana gudun shi, bai san kowa ba, saboda duk wanda aka gani ya kusanci Muslim to ga hukuncin da za a mashi shine kisa. Shine kisa, kamar yadda shi Ubaidullahi bin Ziyad ya riga ya Ya riga ya karara akan cewa duk wanda aka gashi da Muslim bin Aqil. Muslim yana a wannan hali na kaɗaici da damuwa da takaici na abin da ke faruwa, yanzu bai da kowa, ya zama ya ga kishi ga yunwa, ya galabaita, ya rasa inda zai nufa. Sai ya je ya tsaya ƙofar gidan wata mata wadda ake ce masa Tau'a. Da ta buɗe ƙofa za ta fito haka, sai ta ga mutum a zanne. Ta ce mashi, "Wane ne?" Ya ce, "Don Allah ki taimaka min da ruwa in sha da abin da zan ci, ki taimake ni." Ta waiga ba ta ga kowa ba, sannan ta shigo da shi. Ya ce mata shi ne Muslim bin Aqil, ɗan saƙon Imam Hussein alaihi salam. Ta sa shi a cikin gida a wani ɗaki ta ajiye shi, ta kawo mai ruwa ya sha, da ya huta ya ci abinci, suka fara fira da ita. Take ke gaya mata dukkanin halin da ya shiga, akan cewa ga halin mutane sun riga sun warware mashi bai'ar da suke mashi, akan cewa yanzu sun shirya Imam Husaini alaihi salam ya tunkaro, ma'ana ya zo garin Kufa. Muslim bin Aqil ya shiga damuwa ƙuran gaske ta yadda ya samu kansa, ta yadda mutanen Kufan nan suka juya masa baya. Kamar yadda muka yi bayani a nan, za mu fahimci cewa shi Muslim bin Aqil a garin Kufa dama mun faɗi sun rabu zuwa gida biyu, ma'ana waɗanda 'yan Shi'a da wanda ba 'yan Shi'a ba. To aksarin mutane su wanda ba 'yan Shi'a ba, su wannan tsoron da aka tsoratar da su gabaki ɗaya sun juya masa baya saboda an ba su kuɗi. Insha Allahu a nan za mu tsaya, sai zama na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Anan za mu dakata, sai kuma shiri na gaba idan Allah ya kai mu. Ku ci gaba da bibiyar mu a YouTube channel ɗinmu mai suna Alhuda Foundation 313 TV, ko kuma shafinmu da ke Facebook mai suna Alhuda Foundation. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.